Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu kuma da kasancewa ta cikin wannan shiri na musamman da za mu kawo muku yadda ta wakana a gurin naɗin sarautar da mai girma garkuwan Hausawan duniya, Ambasada Sani Adamu Geza, Santurakin Arewa, ya gudanar na wasu hakimai a fadarsa da ke birnin Kano. Kuma dai wannan shiri zai zo muku ne ta wannan kafa mai albarka ta GTR Hausa, wadda ke yaɗa shirye-shiryenta ta kafafen intanet kamar shafin yanar gizo da shafukan sada zumunta na Facebook, YouTube, X da kuma TikTok. Shirin da ni Bashir Ahmad Gasau zan gabatar muku. To masu kallon mu, bari mu tsunduma cikin shirin gadan-gadan, inda kamar da yadda ne muku shimfiɗa, a daidai wannan lokaci za mu kawo muku yadda ta wakana ne a wajen taron naɗin sarautar wasu hakimai da mai girma garkuwan Hausawan duniya, Ambasada Sani Adamu Geza, ya yi a fadarsa, wanda kuma ko a 'yan makonnin da suka gabata mun ji mu da naɗi na farko da shi garkuwan Hausawan duniyan ya yi na wasu hakimai a fadar tasa domin ƙara faɗaɗa ayyukan fadar yadda za ta ƙara dacewa daidai da zamani. Kuma dai a wannan karo an naɗa mutane takwas ne a sarautu daban-daban. Kuma waɗanda aka naɗa ɗin sun haɗa da Alhaji Khalid Suleiman Arzai matsayin wazirin garkuwa, sai Alhaji Auwalu Muhammad Singa a matsayin wamban garkuwa, sai Alhaji Sani Abubakar a matsayin bardi na garkuwa, da kuma Alhaji Umar Sani Adakawa a matsayin iyan garkuwa, sai Alhaji Suleiman Ahmad a matsayin sarkin bakan garkuwa, da kuma Alhaji Mujahid Umar a matsayin magayakin garkuwa. Sauran su ne Sardaunan garkuwa Alhaji Tijjani Shehu Idris da kuma Alhaji Abdulhadi Sani Kura a matsayin tafidan garkuwa. Amma dai a yayin wancan taro mun fara ne da ciwo sarkin baka na garkuwan Hausawan duniya, kuma babban ɗan majalisar sarki yana yin jawabin maraba.
Alhamdulillahi, dukkanin wanda yake a nan ya sani wane ne garkuwar Hausawan duniya. Dukkanin abin da zai yi cancanta, ba ka da abin da za ka bashi sai dai cancantar ka. Muna godiya ga Allah da ya haɗa mu da jagora irinsa. Allah ya riƙo da hannayensa. Duk masu son su ga bayansa, Allah ya sa mu ga bayansu. Dukkanin wanda yake da wani ƙulle-ƙulle ko wani mugun abu, Allah mai da mai abinsa. Allah ya ba shi kariya, ya riƙo da hannayensa. Dukkanin wanda aka wa naɗi a baya da waɗanda aka yi wa a yanzu, tabbas an ɗauki cancanta wadda ta dace, wadda wannan cancanta ba za ta kamantu ba. Sai dai fatan Ubangiji Allah ya riƙa wannan abu da garkuwar Hausawa ya yi, Allah ya riƙa masa har gidan aljanna. Allah ya raya zuri'arsa da zuri'ar mu gaba ɗaya.
To da saukar babban ɗan majalisar sarkin sai muka jiyo Santurakin garkuwa yana yin nasa jawabin kamar haka.
Ina so mu sanar da dukkanin wanda Allah Ubangiji ya sa ya samu wannan rauni, ya sani ba kansa yake wakilta ba, ya sani ba ba gidansa yake wakilta ba, ya sani ba ba unguwarsa yake wakilta ba, ba jihar su ba, ba Najeriya ba, ba Afirka ba, duniya kake wakilta ne.
Da gaske.
Ka sani Bahaushe, a matsayin ka na Bahaushe, mutum ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya mai komai, mutum ne mai cikakken tarihi, mai da'a, mai addini, mai yakana, mai kunya.
Mana kurum a nan muna so ana bayani.
Da haka ku zama jakadu na ƙabilar Hausa. Kuma ba an ba ku wannan rawani ba ne don mutum ya ce an ba shi wata dama da zai je ya yi abin da
Kurum mana.
A'a, an baka wannan sarauta ne domin ka kare kimar Bahaushe da dukkanin wani wanda ba Bahaushe ba, ɗan adam zuwa ga dabba zuwa ga adam. Domin Bahaushe ke da wannan tarbiyya wanda in ban da shari'a tare da addini, Bahaushe ba zai ɗaukar wuƙa yanka kafin kansa yanka ba. Kuma har yanzu akwai al'ummar da Bahaushe ne ba zai iya yanka.
Ba wai kallon kawai aka ba ku ba. Akwai abubuwa da dama da za ka kiyaye kanka da yi. Yau ka shiga rukunin dattawa. Idan jariri ne kai aka baka rawani na wannan, to akwai abubuwan da ya kamata ka kiyaye. Kar mu ganka a teburin mai shayi ka samun kwai, samun ido, samun. Kar mu ganka a gidan ƙwallo ko gidan kallo, ka je kana ihu ana shewa da kai saboda wani ƙwallo ya ci. A yi kurum ko saboda wani abokin da'awarka. Kuma ba ma buƙatar a ce an baka rawani dan kana ra'ayin wani ƙwallo can, ka zo a unguwa ana nuna yatsa da kai, ana cewa kaza, ana cewa kaza. Wannan girma ya wannan lamari ya wuce. Bahaushe ya kare kimarsa da martabarsa. Kuma ba an baka rawani ba ne ka je ka shiga sabgar da babu ruwanka da ita. Yau a wayi gari ba ma fata wani abu ya faru, idan an kama sunan ka zalla, to sai an ce wanan kaza. Wanda ba mu buƙatar wannan abu ya faru. Duk abin da ya shigo maka duhu na taimaka ma wani, ba hana ka taimaka ba, na hukuma ne, na wani yanayi ne, kanka ya kulle, neman mun nemi shawara ka gaya maka ya dace ka yi ko ko bai dace ba, domin ka kare kimar ka ta Bahaushe, kuma ka zamto mai kalma ɗaya, mai magana ɗaya. Allah ta taimake ka. Wannan shugaba namu ba a zo masa da kunji kunji wani ya ce kana, kuma baya shiga cikin al'amarin da bai ba na gaskiya ba. Mu samu kanmu a harka ta gaskiya, kuma duk inda gaskiya take ka tsaya a kan gaskiyarka duk inda kake. Wani mawaƙi ya ce in za ka faɗi, faɗi gaskiya, ko mai taka ja maka kabiya. Duk inda aka je komin nisan jifa aka gaskiya, sai an zo an ce wannan gaskiyar taka tana nan, amma ana cewa ƙarfin ta ƙare. Don haka ku zama jakadun al'umma. Alhamdulillah, a cikin fusakokin waɗanda aka naɗa, mun san akwai shugabannin al'umma shekaru da dama wanda sun jagoranci al'umma, sun san yadda jagoranci yake. Haka zalika akwai malaman addini sun san wannan, akwai kuma sauran ɗaiɗaiku. To amma kun san shi mulki, da zarar an ce an baka mulki, wani abu zai zo maka a ka kawai kalle shi cewa na fi wani ko na isa wani ko to a'a, babu wanda ya tsallake doka wa kafar doka zaman ta ake. A bi doka, a kare doka, a kiyaye, a zauna lafiya. Ta wani maroƙi da ya rasu, mafi yawancin ku sani sunansa, Allah ya rahama, ana ce ma Baba Ibrahim Gujiya. Sai an yi addu'a, an yi taro, sai ya ce jama'a a zanka zaunawa lahiya. Rashin zaman lahiya ya fi komai, kuma a zanka haƙuri da ke haƙuri. Ya ce rashin haƙuri shi yasa gidan yari ya cika. Kun ga nan wa'azi kuma ga jama'a su ne. A dinga haƙuri, a tausasa harshe.
To bayan saukar Santurakin Garkuwan, sai shi ma sarkin kasuwa na ƙasar Dagacin Gobirawa, Alhaji Abdulhadi Umar Sanda, nasa jawabin kamar haka.
Bayan godiya ga Sani Eza, muna godiya ga sarkin baka na wannan da babban ɗan majalisa a wannan masarauta. Muna godiya ga dagacin Gobirawa Alhaji Musa Isa, sannan muna godiya ga ɗan masanin Katsina wanda ya yi tattaki tun daga jihar Katsina ya zo wannan taro namu mai albarka. Yadda ya zo lafiya, Allah mai da shi gida lafiya. Bayan hakan, hakimai da kuka rabauta da wannan mukami, muna muku addu'a da fatan alkhairi. Yadda kuka fara lafiya, Allah sa ku gama lafiya. Allah sa albarka a cikin tafiyar ku. Allah sa alkhairi a cikin wannan masarauta. Allah ka ɗaukaka wannan masarauta. Allah ka ɗaukaka Malam Bahaushe da al'adunsa. Muna godiya ga Allah, sannan muna godiya ga kowa da kowa wanda Allah ya ba shi ikon zuwa wannan wuri. Yadda kowa ya zo wurin nan lafiya, Allah Ubangiji ya mai da shi gida lafiya.
Da kammala jawabin sarkin kasuwar, sai ɗan masanin Katsina ya tofa albarkacin bakinsa matsayinsa na dattijo.
Ina mai matuƙar farin ciki da gayyatar da aka yi mini domin halartar wannan abin farin ciki da sauran jama'ar da suka samu wannan rawani. Allah Ubangiji ya taimake su, ya taimake su riƙo, kuma Allah ya fidda su daga dukkan sharri bala'in tsoro da sharri. Allah Ubangiji ka ba mu lafiya, zama lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar nan tamu. Allah taimaki garkuwar Hausa. Allah ya taimake shi, Allah ya ba shi nasara. Allah Ubangiji ya sanya wanda ya naɗa waɗannan, Allah ya sanya su yi biyayya, su ƙara mutuncin wannan masarauta da aka ba su.
Kuma ku waɗanda aka yi ma wannan naɗi, ina ba ku shawara cewa kamar yadda mai magana ya ce, muƙami ne wannan wanda aka ba ku wanda dole ku tsare mutuncin ku, ku tsare mutuncin Hausawa, kuma ku tsare mutuncin ainihin shi wanda ya ba ku wannan rawani. Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu.
Wannan in ba za a yi mana shiru ba a bar gurin.
Yadda aka samu halartar wannan taro lafiya, Ubangiji Allah mai da kowa masaukin shi lafiya.
Da kammala jawabin ɗan masanin Katsinan, sai shi ma dagacin Gobirawa Alhaji Musa Isa ya isar da saƙo a matsayinsa na jagora.
Allah mun gode ma da ka kawo mu wannan rana ta wannan naɗe-naɗe da mai girma garkuwar Hausawan duniya ya yi na hakimai a wannan masarauta tasa. To, wa'annan hakimai muna taya ku murna. Ubangiji Allah ya riko da hannunku. Allah ya riko da hannunku. Za a yi musu. To, kun san shi fa rawani da kuke gani. Rawani da kuke gani, an ce rawani fa yana da kima. Akwai duk abin da in kana yin sa baya, to fa in Allah ya riga ya dora ma rawani fa, to dole za ka ajiye wannan abun. Wasu zantuka na banza ko musun siyasa duk ba layin ka ba ne yanzu. Ko rashin cika alƙawari ko ɗaukan alƙawari ba cikawa. In kana wannan shi ma yanzu sai ka ajiye. Saboda rawani da kake gani daraja ce da shi. Duk inda ka je rawani daga nan har kudu ba inda ba a girmama rawani, duk inda aka ganka da shi. Muna fata Allah ya riko da hannunku.
Amin.
Kuma Allah ya muku jagora.
Amin.
Mai girma garkuwar Hausawa, Ubangiji Allah ya riko da hannunka.
Amin.
Allah kuma ya ƙara faɗaɗa wannan masarauta.
Amin.
Muna godiya da wannan gudunmawa da kake bayarwa a wannan ƙasa tamu mai albarka.
Amin.
Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya.
Amin.
Duka baƙi da suka zo na kusa da na nesa, Ubangiji Allah mai da su gidajensu lafiya.
Amin.
Bayan saukar dagacin ne sai mai girma falakin Hausawan Afirka ya tofa nasa albarkacin bakin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai girma garkuwar Hausawar duniya, Santurakin Arewa, Senior Kansila na masarautar Hausawan Afirka, kuma wato Continental Director na al'adun gargajiya na Afirka. Muna maka murna da farin ciki da wannan naɗe-naɗe da aka gudanar na hakimai, masu girman hakimai da aka naɗa, Allah ya sanya albarka cikin wannan naɗi.
Amin.
Shugabanmu kuma jagoranmu, wazirin Hausawan Afirka kuma shugaba na ƙungiyar matasan Hausawa na Afirka baki ɗaya, muna maka barka da isowa wannan taro. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, duk sanda muke gudanar da al'amura idan muka tsinci waziri a ciki, to muna samun tashji'i, wato muna samun ƙarfin gwiwa a cikin wannan al'amura. Saboda ko da yaushe idan zaka gudanar da abu in baka ga waziri a ciki ba, to gaskiya uzuri ne mai girma. Kuma zuwansa waje ana samun wato ƙarfafa taron. To saboda haka duk abubuwan da ya kamata na ce an riga an faɗi. Kawai addu'a zan yi saboda shi sanya albarka a cikin lamari baka san wanda Allah zai karɓa ba. Saboda haka muna addu'a waɗanda aka naɗa a yi ƙoƙari a mutunta wannan tafiya, a karɓe ta da kyakkyawan niyya. Sarauta wato duk sanda Allah ya baka ita, to wani abu ne wanda ya kamata kai farin ciki kuma ka ɗauke shi da gaske. Saboda in da kana ɗinka kayan 30,000 ka sa, daga sanda ka zamo mai sarauta, to za ka ga kayan 100,000 za ka koma sawa. Kuma duk yanda babanka take kake ganin a matsakaicin samu kake, to za ka ga daga sanda ka samu wannan sarauta, abubuwan da kake sawa wanda ya linka ka a kuɗi, za ka ga ba lallai ne ya iya sa su ba, saboda darajar kayan da yanda suke. A cikin hularka ka naɗa rawani, ka yi kaza, can ƙasa wasu kaya ne, ka ɗauko alkyabba ka sa, abubuwa dai iri-iri. Kuma a harkar masarauta a dage a yi ta bibiya wajen sanin ƙa'idodi na sarauta. Yaya zan iya sa kunne biyu ko ba zan iya sawa ba? Zan iya sanya alkyabba a lokacin da sarki na ya sa alkyabba ko ba zan sa ba?
Da dai wasu abubuwa wanda na san duk ana kawo gyare-gyare a cikin yanayin tsarin tafiya.
To shi ma dai takwaransa, Wazirin Hausawan Afirka, Ambasada Usman Abubakar Saraki, yana da ta cewa a kan wannan taro.
Mai girma Senior Councillor, garkuwan Hausawan duniya, ya naɗa ku wannan sarauta ne ba don komai ba, sai don cancanta ku da jajircewar ku. Ku sani, Senior Councillor yana aiwatar da ayyuka iri-iri na alkhairi. Ku yi koyi da shi wajen aiwatar da ayyuka na alkhairi. Sannan ku kare mutuncin al'adar Hausa da Bahaushe. Kullum muna faɗi, al'adar Hausa wani gurin ta yi kamanceceniya da addinin. Ba ta yarda da shigar tsirara ba, addini bai yarda ka yi tsirara ba. Yawo kai ba hula, shari'a ba ta so, mu ma hakan ba ma so. Akwai abubuwa da dama a cikin Hausa wanda ya karo da tsari da shiri irin na shari'ar Musulunci. Kamar yadda muka sani, babu wani mutum da ya kai ko ya isa ya ce yau ni ne wa kaina, sai dai Rabbul Izzati. To Rabbul Izzati ya yi muku. Ina kira mu haɗa ƙarfi da ƙarfe da ku wajen ciyar da addini da al'adar Bahaushe gaba. Ku zama masu amsa kira da biyayya ga jagoranku, Senior Councillor, garkuwan Hausawan duniya. Ku kasance masu koyi da irin halayensa wajen taimakawa addini da marasa ƙarfi da faɗar gaskiya akan koma wane, da yin riƙo da gaskiya a duk inda kuke. Allah ya riƙo da hannunmu baki ɗaya. Allah ya taya ku riƙo. Ku sani, ba mu yadda kana hakiminmu ba, mu tsince ka a teburin mai shayi kana gabzar buredi kana ba su labari. Ba mu yadda mu tsince ka ka sai rake a gefen titi kana tafe kana gabza a matsayinka na mai sarauta. Daga zarar mun hange ka, to daga zarar rawanin ya fara rawa a kanka. Ba mu yadda a haɗa kai da kai a cutar da addini ko al'ummar da ke kai, ko da Bahaushe akwai Kiristoci, a Bahaushe akwai pagan, a Bahaushe akwai Musulmi, Musulmin ne muka fi yawa. To ba mu yadda ka cutar da wanda yake yaren Hausa ba, ba ma Bahaushe. Ka yi wajen iya iyawarka domin ganin ka nuna masa gaskiya da hanyar binta. Allah ya riƙo da hannunmu, Allah ya zama gatan mu. Babban kiran da zan yi gare mu da ragowar mutane, mu dinga ƙoƙarin nuna wa 'ya'yanmu menene Bahaushe. Mu dinga cire kalmomin Turanci da suke ta yawo a gidajenmu, na window, na bucket da sauransu. Ba ka nuna ɗanka taga, ba ka nuna masa ƙofa, ba ka nuna masa kansakali, ba ka nuna masa shatale-tale, ba ka kalmomin Hausa da dama sun bar gidajenmu sun tafi gurin wasu. Yanzu matasan nan da kake ganin su suna ta fama da wayoyi ɗan social media. Duk wanda ka ce a wannan shatale-tale lawa ya wuto kafin ya zo gidan Senior Councillor, mai yiwuwa ya fara tunanin me shatale-tale. Mai laulawan nan da ya zo kusa da shi suka yi magana ya aka, sai ya dinga tunanin me laulawa. Miƙon kansakali in zane domin ina so na yi, wanda ya san menene ba. Me ake da shauran abubuwan da ya kamata mu sani mu dinga amfani da su. Ya kamata kowanne magidanci ya yi taskira a gidansa domin yara su san me ma taskira. Sarauta tana da seniority, in ji Turawa. Muna da girmamawa, bibici. Ba wai in an naɗa ni yau, kai an naɗa ka wata 10 bayan naɗa ni, kafin naɗi na, i zamo akwai wani abu. Sunan sarautar da title ɗin sarautar shi yake nuna wane na gaban wane.
Gaskiya ne.
Senior Councillor yana da tsarin sarautun nan a tsare. Na tabbatar zai zauna da ku, zai nuna muku. Abin da nake so, duk mai sarauta mai sarauta, sai dai akwai wane na gaban wane, kuma wane na girmama wane. Sannan bayan wane na girmama wane, akwai shekaru a cikin sarauta. Wane ya kai matsayin wane, don sarauta ta ta fi tashi. Zai gaishe ni, zan gaishe shi, amma zan nuna masa amsa gaisuwarsa da nake da girmamawa. Ana fahimta ta? Yanzu misali zan muku. Ni da bawan Allah nan.
Waziri da waziri.
Ka ga daman waziri da waziri. Shikenan. Mun haɗu ni da shi. In ya gani, misali sai ya ce, Allah ya taimaki waziri, ran waziri ya daɗe. Ya ce, "Ah, mai girma waziri," zan ɗago shi bisa ga girmama. Aje shi ya girme ni a shekaru, amma sarauta ta ta waziri tana gaban sarautarsa ta waziri. Amma saboda yana girmama ni, ni kuma sai in girmama wannan shekarun nasa, sai in girmama shi. So idan kuka yi wa kanku wannan abun a junanku, ban yadda wani hakimi ya kira wani hakimi Ɗanlami, ban yadda ba. Daga yau ni na hana, ni waziri na hana.
Ƙara lafiya.
In za ka kira shi, ka ba shi mai girma sarautarsa. Falaki ƙanina ne, amma rabon da in kira sunansa na manta. Ni dai in kira sunansa na manta. Sai dai in kira sunan sarautarsa. Ina ce mai ranka ya daɗe, yana ce mai ranka ya daɗe. Senior kansila wana ne. Rabon da in kira shi in ba a rubuce ko a karance ko a jawabai ba, shi da kansa ya manta. Shi da kansa ya manta. Dalili na wannan ku gane, akwai girmamawa. Ko gaisawa na je yi da shi, yana mai girma waziri, ina mai girma senior kansila, sai na rankwafa masa, rankwafa masa na wana ne, bai kamata in je don sarauta ta ta fi tashi ba kuma ya zamo na zama mara kunya. A sarauta ne uba idan ɗansa ya zama uba yake rushe shi. A sarauta ne kaɗai ake wannan abu. Banda sarauta ba gunda ake, amma ba za ka ga ɗan kuma yana wa ubanka hawa ba. Banda gidan ɗamara, banda sarauta, ni ban taɓa ganin gunda ake wannan abu.
Gaskiya ne.
To amma abin da nake so da ku, ko da wasan banza dai ku daga yau ta ƙare. Wanda ya je ya ci bilis, amma banda yau. Dalili, mun ɗauko wata siffa fa mun ɗora wa kanmu. Yanzu a zo a ce, "A can na ga waziri malam sun yi kokawa, sun yi wasa, an yi tafi, an juya, har an ci mutuncin waziri." Amma sai aka ce can na fito zan wuce, wallahi na ga waziri ana aikin gayya, ya sa kujera, an kawo ruwa, an kawo abinci, an kawo ne. Ba aikin gayya da waziri ba? Lallai kuma kar ku bar al'umma sakaka ku ce wai ai ni mai sarauta ne na guje su. Ku janyo su jikinku, su ma ku sauya musu ɗabi'unsu daga wasan banza da faɗe-faɗen maganganu da yaɗa jita-jita, duk ku hana su. Duk abin da za a ji a gurinku, i zamo sahihi ne mai gaskiya da gaskiya a cikin.
Gaskiya ne, waziri.
Yan uwana, ku yi riƙo da wannan abin da gaske. Ku sani, duk ƙanƙantar sarautarka, kai kake wulaƙantar da ita, ka wofantar da ita, ka lalata ta, ka taka ta. Duk girman sarautarka kai kai mata wannan, duk ƙanƙantar ta kuma kai kake ɗaga darajarta, ka ƙara mata girma, ka ƙara mata daraja, ka ƙara mata kima. Ko daga kan kwanan nan ka yanko kwana, a ce baka san kowa a unguwar nan, in ka wuce gidan nan ka san gidan mai sarauta. Haka ne? Ka zo ƙofar gidan nan ka taho tun daga farkon lungun nan har ƙarshen, ka kalli gidan nan ka san gidan mai sarauta. Saboda me? Ya nuna cewar gidan mai sarauta. Ina kira gare ku da kada wanda ya kira sunan wani Matawalle.
Ai kurum mana.
Ban yadda ba. Mai girma Matawalle, a mai girma waziri, ranka ya daɗe waziri, ya gajiya, mutum na lafiya, ya gajiya, al'amura. Akwai seniority, dole a bi shi. Dole mu bi na gaba da mu, na gaba da mu, na baya da mu kuma dole su bi mu. Allah ya kama.
To da ike jawaban sun taho gangara, mu je ga jawabin godiya daga waɗanda aka naɗa ta bakin Sardaunan Garkuwan, Alhaji Tijjani Shehu Idris.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Mai girma garkuwan Hausawan Afirka duniya gabaki ɗaya, masu girma manyan 'yan majalisa na wannan masarauta mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hakika yau ranar 31 ga watan 8 na hijira 2025, Allah ya tabbatar da mu da izinin garkuwa mun samu rawani da kowa Allah ya albarkace shi da shi. Kamar yadda magabata suka yi magana, hakika rawani baiwa ce, daraja ce. Ya kamata mu haɗu mu girmama wannan baiwa da Allah yi mana, mu kiyaye mutunci da ƙa'ida da dukkan dokoki na ƙasa da duniya gabaki ɗaya. Muna addu'a ga wannan gida Allah ya ji kan magabata. Allah ya sa aljanna makoma. Garkuwa, Allah ya raba ka da duniya lafiya. Yadda aka fara, Allah ya sa a gama lafiya. Dukkan wanda suka zo taya mu murna, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya mai da su gidajensu lafiya. Allah ya mai da su gidajensu lafiya. Wannan mu'amala, Allah ya albarkace ta. Allah ya ƙara albarka a cikinta. Yadda muka haɗe duniya, Allah isa daga wannan gida zaman lafiya ya tabbata a duk duniya gabaki ɗaya. Allah ya ba mu lafiya, Allah ya ba mu zama lafiya.
To mu je ga wakilin gwamnan Kano kuma wakilin shugaban ƙaramar hukumar Dala, Honorable Ibrahim Garba Ɗanwaire, wanda shine kansilan wannan mazaɓa, inda yi nasa jawabin madadin gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf.
A matsayina na kansilan wannan mazaɓa kuma shugaban masu rinjaye na ƙaramar hukumar Dala, na zo wannan guri ba a madadin ni kaina kaɗai ba. Na zo wannan guri saboda girman wannan guri, saboda martaba wannan guri, a madadin mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Na zo gurin nan a madadin shugaban ƙaramar hukumar Dala, Honorable Siraja Ibrahim Imam. Na zo gurin nan a madadin mai gidana, Honorable Ibrahim Ali Namadi Dala, kasancewar uzuri wanda bai sa sun samu zuwa gurin nan ba. To hakika sun ce da yawunsu in taya murna ga dukkan wanda ya zo wannan guri ga wannan abin alkhairi da ya samu wannan masarauta tamu ta naɗi da aka yi da wanda aka yi a baya. Hakika muna farin ciki da Allah ya azurta mu da wannan masarauta mai albarka a wannan yanki namu mai albarka. Kuma gwamnati tana tare da wannan tafiya, domin tafiya ce wadda in aka hada da ita aka tafi, insha Allah za a cimma gaci. Dukkan alkhairan da yake cikin wannan tafiya, Ubangiji Allah ya tabbatar mana da shi.
Amin.
Dukkan Ubangiji Allah ya taimaki wannan masarauta, Allah ya daga darajarta.
Amin.
Ina yi wa kowa fatan alkhairi.
Mu karkare shirin namu da mai gayya mai aiki, wato jawabin garkuwar Hausawan duniyan, Ambasada Sani Adamu Geza, wanda ya jawabin nasa a taƙaice.
Farko dai ina yi wa dukkan al'ummar da suka halarci wannan waje barka da zuwa. Tun daga kan masu rawani, shugabanni, malamai, jami'an tsaro, duk dai waɗanda suka zo gurin nan, ina yi wa kowa barka da zuwa. Yadda suka zo gurin nan lafiya, Ubangiji Allah ya maida kowa lafiya.
Amin.
Sannan kuma ina murna, ina miƙa godiya ta ga 'yan Katsina yadda Allah ba shi iko ya tattake ya zo wajen wannan naɗi. Sannan kuma ina ƙara godiya ga manyan hakiman masarautarmu waɗanda Allah ya ba wa ikon zuwa gurin nan, yadda suka zo lafiya, Ubangiji Allah mai da kowa lafiya.
Amin.
To, duk kusan abin da zan faɗi a gurin nan kusan duk an faɗe shi. Kawai waɗanda aka naɗa, abin da zan ɗan faɗa muku kawai, zan ce muku ina muku murna, ina muku fatan alkhairi a bisa wannan naɗi da kuka samu. Dukanku ba hakan nan kuka samu wannan rawani ba, kun same shi ne a bisa cancanta, cancanta, cancanta ita ce wadda ta jawo muku, wadda ba dai sai an ce kome ba. Fata Ubangiji Allah ta ku riko, Allah ta ku riko. Ni na san su wane ne ku, to don haka tsakanina da ku sai dai fatan alkhairi da yar nasiha, ɗan abin da ba za a rasa ba, amma babu jan kunne don na san waɗanda na naɗa. Ubangiji Allah ta ku riko. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Masu kallon mu, yadda ta kasance kenan ta cikin wannan shiri na musamman wanda kuka ga yadda ta wakana wajen bikin naɗin wasu hakimai da mai girma garkuwan Hausawan duniya, Ambasada Sani Adamu Gezaye a fadarsa domin ƙara inganta ayyukan masarautar, wanda kuma mu dai daga nan sai dai mai fatan Allah ya taya su riƙo, kana ya sa su amfanar da al'umma kansu da ma dukkan Hausawan duniya.
A madadin dukkan waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar shirin, musamman Said Aminu, ni Bashir Ahmad Gaso da na gabatar muku da shirin, nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.